A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala da barkamu sake saduwa da ku a wannan lokaci. A bidiyon mu ne, insha Allah, zai muku takaitaccen bayani akan processing da ake bi wajen yin fundamental muku bidiyoyi akan on-chain analysis, musamman akan trading da muke akan Solana network. So insha Allah wannan bidiyon zan fara muku dan bani akan yadda ake gudanar da fundamental analysis. Wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci. Ba na so kai skipping ɗin wani ɓangare na bidiyon nan ka zo ka tambaye ni wani abin da na yi bayani a cikin shi. Na yi bayani kusan tsawon minti 36 a cikin bidiyon. Matuƙar ka samu lokaci ka kalli bidiyon nan, in dai fundamental ne a degen, in Allah da ko ni na baka signal a coin ɗin da ka koma kai applying ɗin wannan method ɗin da zan nuna maka wajen yin fundamental analysis, zaka gane cewa token ɗin nan ba token ba ne da zaka zauna a cikin sa ka daɗe, ko kuma a token ne da wanda ko da ya ninka maka kuɗinka a lokacin bai kamata ka cire kuɗinka gaba ɗaya ba, saboda background ɗin da ka duba ka kalla akan coin ɗin. Wannan processing da shi nake bi wajen dukkan wani degen yi masa fundamental analysis. Insha Allah daga yau zaka iya fundamental, zaka iya on-chain analysis. Na san na baku wannan process ɗin musamman akan Solana. Ba mu fara na BSC da Etherscan ba, kuma insha Allah very soon an fara muku bidiyo akan yadda za ku yi on-chain analysis, ku yi verifying ɗin duk wani contract da aka baku na kan BSC ko na kan Etherscan. To amma kan Solana dai na san mun wuce wannan gurin game da on-chain analysis, top holder da waye, duk na muku wannan bayanin a bidiyon da suka gabata. Da haka wannan bidiyon kuma bidiyo ne da zan cike muku shi akan yadda za ku yi applying na fundamental akan token. Bayan kun gama on-chain analysis, kun ga contract ɗin shi is good, so yana da kyau ku koma ku masa fundamental don ku kalli background ɗin coin ɗin. Coin ne da ya dace ku riƙe shi, ko kuma coin ne da kawai za ku nemi 50% ko da wani X ma ku gudu. So wannan, kamar da na faɗa, trading na DEX yana buƙatar dabaru daban-daban daban-daban, ba wanda bana baku. So tabbas wannan bidiyon idan mutum ya skipping wani ɓangare, zaka zo ka tambaye ni wani abun da na yi bayani a ciki. Dan Allah ku kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe, sannan ku yi liking na bidiyon nan, inda hali kuma share ɗin shi. Wannan gudunmawa ce babba. Na tabbata da Allah duk wanda ya tsaya ya sa hankali a cikin wannan bidiyon, ya fahimci bidiyon nan sosai, to in Allah da ko da BSC na zo na fara maka bidiyo akan on-chain analysis ɗinsu, fundamental ba sai na maka ba. In Allah dan ka fahimci wannan bidiyon, zaka iya fundamental akan duk wani sabon degen da aka kawo maka signal ɗin shi.
Ana fuskan wayana. So kamar yadda na sha faɗa mana, cikin DEX Screener ake zuwa a yi searching ɗin new pair, wato token da aka yi launching nasu yearly. Daga ka zo, kar ku manta na yi maganan inda ake duba abin da ake cewa filter. Kafin nan bari dai nuna mana. So daga farkon ka zo za ka taɓa nan gurin explorer ɗin nan, ka fara ɗora blockchain ɗin, ka fara ɗora platform ɗin DEX Screener ɗin gaba ɗaya akan blockchain ɗin Solana, yadda duk wani token da za a baka na Solana ne. Ok, already yana kai yanzu haka. To in ka zo za ga Solana gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, shikenan, yanzu platform ɗin zai maka tracking ɗin token ɗin da suke kan Solana network ne, ba zai maka tracking ɗin wani project da ba sa kan Solana ba. So kamar yadda kuke gani, ga sunan, za ku kalle su, za ku kallo nan duka Solana project ne. So daga nan kuma na muku bayanin inda za ku ɗan jawo gefen nan a bidiyoyin can, inda za ka zo kai searching ɗin new pair, wato a baka sabbin launching. Ga sunan da ka saka new pair ɗin, sai ka taba gurin. So bayan ka taba gurin, sai ka zo nan gurin under one hours, za ka iya duba wayanda aka launching ɗin su awa ɗaya, daga wanda suke cikin wanda ba su kai awa ɗaya ba, wato wanda suke minti 5, minti 2, minti 3, minti 10 haka. So wanda kuma suke within 2 hours, 3 hours, 4 hours, su ne za ka duba su a under 6 hours, sai kuma under 24 hours. So duka nan gurin suna da muhimmanci. So almuhim, abin da na zo nuna muku shine yadda za ka ɗan yi gudanar da fundamental analysis akan project bayan ka mishi on-chain analysis, wanda kuma da na nuna bidiyo, na nuna salon yadda ake on-chain analysis akan irin wayannan degen, musamman na kan Solana, a bidiyoyin mu da ya gabata. So kamar yadda muke gani yanzu, za mu komar da time frame ɗin kan 1 hour time frame, inda za mu samu wayan da aka yi listing ɗin su yadin 'yan mintuna. So daga cikin su ma ba sai ka shiga ba, daga nan zaka iya duba liquidity su. Daga nan in ka dan jawo da market cap ɗin su, in ka zo ya zo ƙarshe haka, so zaka gani yanzu gashi nan, ga liquidity su, ga market cap. Wannan gashi ne na ɗauke da 4 4K liquidity, market cap 13K. So ga su nan, ga wani ya je har 39K, ga wani ya je 39K, so ga wani kuma dala 7,000. So bari mu ɗauki wannan da na ga yana ɗan trend, yana ɗan tashi ɗin nan.
Sai mu ɗanyi applying akan shi. Na nuna yadda ake. Kun ga gaba ɗaya minti 13 da launching ɗin shi. So ga shi nan abin da ya ƙaru percentage ɗin daga ɗora shi within minti 5 ɗin nan ma 55% ya ƙaru. So idan mutum ya zo daga nan gurin, abin da zaka fara yi idan kana so ka dan yi fundamental akan shi shine, daga farko idan ka zo nan gurin, kar ku manta fundamental analysis. Idan aka ce fundamental, ana nufin binciken kwakwaf. Kaga shi kanshi technical analysis da on-chain analysis duka yana cikin fundamental analysis, kun gane? So amma zan nuna mana wani bangare ne wanda za a dan kara wa fundamental din zurfi, wanda na ce za a kwafi contract address a ja dan duba coin. So amma inda zan yi bayanin nan ya ta'allaka ne akan social media handle na project. Sannan nan gurin ma wani sign ne na project mai kyau. Idan kaga project an yi launching din shi within yan mintika ya samu wayannan liking din, so trader suna gaya maka cewa project din yana da kyau, kamar zai yi kyau. So amma ban cika dogara da wannan gurin ba. Babban abin da zaka kula da shi shine nan gurin da aka ce "search on Twitter". So zaka shiga wannan gurin ne, sai ka danna. Kana dannawa zai kai ka Twitter ne, ya tabbatar maka da cewa yana da Twitter handle ko bashi da shi. Sannan idan ma bashi da shi, shin yana da backers? Idan muka ce backers, suna nufin wanda suke backing din project din, suke telling din su mutane cewa zai yi kyau, zai je kaza, zai yi kaza. So irin wannan zamu duba. So idan ka zo nan gurin, abin da Twitter take nuna maka, tana target din duk wani project, duk wani posting da aka yi da sunan wannan coin din. To Twitter za ta jera maka su a kasa a nan gurin, za ta jera maka su duk, gasu nan zaka gani kowanne. So idan muka duba, abin da za ka fara duba a wannan gurin shi ba wai sunan coin za ka ga. Yanzu ga wannan, ga posting duka ga sunan dauke da sunan wannan coin din, duk ga sunan dauke da sunan wannan coin din. To amma fa akwai fa coin mai irin wannan sunan, kuma kun san akan Twitter in dai har da akwai sunan shi za ta kawo shi. So definitely idan ka kalli wannan yanzu, misali ga wani post nan za ku gani har an sa chart pattern. Idan muka duba, abin da za ka fara duba a nan gurin, nan gurin da aka saka time din wannan posting din, gashi nan 15 hours da posting din nan. So an yi wannan posting din awa 15 da ya wuce. Sannan kuma gashi coin din, kuma ga foton coin din ya nuna yana cikin kasuwa. Kaga wannan ba sai an gaya maka ba coin ɗinka da ka zo searching din nan bane, wani coin ne daban. Kun gane me nake nufi? So definitely zaka kalli post din. To abinda zaka fara duba kan idan ka zai fara zuwa kai a posting din, kaga wannan 13 minute ne da launching din shi. So definitely ya kamata mu kalli post din da bai minti 5 da yi ba akan project din, kuma minti 10. Wannan mun san akan coin din da muka zo tracking akai wannan posting din. Kaga yanzu wannan posting din duk akan wani coin ne daban mai irin sunan wannan coin din namu. Yana ga wannan 2 hour maki 2 hour ya wuce, gashi nan sun ce all time high din shi ma gashi nan, coin din 2.7 million market cap. Kaga ba wanda muka zo nema bane. Idan muka duba wannan 3 hours da yin launching, da yin wannan posting din akan wannan project din, shi ma gashi nan 9K MCYYY. In ka kula kawai daga nan gurin zaka fahimci cewa wannan posting din coin din da ka zo bincike ne. Sai ka dinga scrolling a hankali a hankali, zaka zo kan asalin posting din da aka yi akan wannan coin din naka, wanda kuma zaka tsinta kila ka samu. Yanzu kaga wannan 10 January aka yi wannan posting din. Kusan coin guda uku ne ma yayi mentioning din su ciki da wancan coin din mai irin wannan sunan coin din nan. So da haka dai wannan shine abin da za ku fahimta ta yadda idan kuka zo dubawa searching din shi a Twitter, ko yana da backers, ko kila ma ku yi karo da Twitter handle din shi. So ga wani posting 31 minutes da ya wuce. So okay, so kaga wannan za mu searching din wannan hashtag din da yi 31 minute da yi. So kaga za mu ga kuma wani hashtag, ga shi wani abu nan me ake cewa username din wani Twitter account na wannan coin din. Bari mu duba wannan dai 31 minute ne. Kaga ya girma coin din namu. To amma yana iya yiwuwa akan coin din ya posting din kafin a yi launching. So za mu iya tabawa, sai ka taba kai. So idan ka taba kai, kaga wannan definitely ba sai an gaya maka ba, ba account din wancan coin din bane. So ba account din wancan coin din bane. Ka kalli ga wani posting ma 2 hour. So ka gani wancan coin din ne. So za mu dawo baya. So a nan gurin wannan na muku shine a hankali. Idan na shigo ni scrolling kawai nake, ina duba wannan time din. Kun gane ai? Na duba wani posting da ya matching da time din da aka yi launching din wannan coin din, zan sai an duba in shine. To in ba shi bane, in ci gaba da dubawa. Kun gane ai? So haka ake bincikawa a gane project din da yake da backers a Twitter. So a hankali zaka duba, insha Allah zaka iske ga wani posting da aka yi akan wannan project din. Kun gane? So haka ake. Yanzu kaga wannan coin din, zamu iya cewa totally ba shi da backers a Twitter kwata-kwata. Yawa degen ne, iya degen kawai coin ne mai bi baya. Ban duba smart contract din shi ba.
Kila ma smart contract din shi ba shi da kyau ma nake ta ba kan na wahala. So amma dai nuna muku salon yadda ake duba smart contract. Abinda na zo duba muku, nuna muku a nan shine nake yi. Da haka yanzu za mu fita. Wannan coin din ba shi da alaka da Twitter. Na haka ga wannan degen ne, iya degen duk ribar duk yanda ka siye shi. Kun gani, gashi kuma yana ƙara tafiya. So definitely wannan ya baka riba ka tsere, ba coin bane da zaka jira shi ka ce zai iya kaiwa 100K market cap. Kun ga lokacin da na fara dubawa, ina ga aitin yana 37 ne ko nawa ne. So definitely irin wayannan riba ake nema kawai a fita. So bari mu sake searching na wani wanda za ku ga akwai alaman abu da nake faɗa kan shi. Yanzu ga shi wannan 70K market cap, liquidity 2K. So bari mu taɓa shi, mu duba shi, mu ɗan bincika shi shi ma. So ga shi nan 44 minute da launching ɗin shi. Bayan ka je ka gudanar da wancan analysis ɗinka, ka ga smart contract ɗin shi yana da kyau, sai ka zo ka bi nan gurin, ka bi kan Twitter dan ka kalli cewa wani irin backers yake da shi. Wannan abin zai taimaka maka kai kanka ka samu project ɗin da zai maka XX, wato idan ya ɗaga ka ɗan yi taking profit ɗinka, still kuma ya ci gaba da baka kuɗi saboda abin da ka gani akan shi na community da yake da shi. Kaga wancan ba shi da wani community ma, kawai sun yi launch sun ɗora shi ne akan blockchain, duk wanda ya samu ya siya, a daga coin, a ba su riba su tsere. So idan muka duba wannan ma, ga nan coin dai mai irin sunan shi. Kun gani, da yawa wasu coin da ake trading da su akan DEX, zaka samu sunan wani coin ake ɗauka a samu su, sai a zo kuma a yi trading da su faka faka a yi a tsere. So idan kuka duba wannan, duk babu wani posting related to yan mintunan nan da aka yi launching na wancan. Duka posting ne akan wannan project din. Na haka ga definitely ba za mu bata kanmu lokaci ba, za mu fice. Inda da akwai posting akan shi, definitely da ka gani, saboda sabon project ne, zai wahala a ce akwai posting din da ya wuce 30 minutes nasa, da kuma sabon posting shi ake fara nuna maka. Da haka yanzu zan yi baya, sai mu sake neman wani. Wannan shine hanyar da zaka bi wajen yi wa coin fundamental analysis, wajen idan ga wani ko shine duba yanzu nan ne ya je 40K market cap. So gashi nan, kun gashi nan. So already kun ga wani har sun yi masa updating, sun dora mishi Twitter da website ɗin shi. To amma abin da za mu fara bi mu dai wajen fundamental, ba za mu fara bin Twitter shi ba. Za ka iya bin Twitter nashi ma, anan ma za ka ga duk wani suna yin tagging din posting, duk posting da aka yi da abin ɗinsu suna tagging. To amma dai idan ka bi ta nan ɗin, zai fi tabbatar maka da cewa su waye da waye suke posting akan project ɗin. So imagine yanzu muna shiga sai mu samu wani influencer mai 100K BA followers ya yi posting akan project din, wancan 50K ya yi posting akan project din, wancan 30K, muka same shi kuma a 40K ɗin nan. So definitely idan muka shiga dan ya ba mu wata karamar riba, za mu yi taking profit. Yau yanzu kun ga wannan, kun gani gaba ɗaya 56 second ne da yin posting ɗin nan. Yanzu yanzu ya posting ɗin nan, kun kalla 56 second ne. Kun ga wani S din tana representing din second ne, da ya kai 1 minute zaka nemi S din ka rasa. Kun gani gaba ɗaya market cap din coin din 17K. Kun ga wannan, ba sai na gaya maka wannan coin din da muka kalla ɗin nan bane yayi posting akan shi. Kun gani yayi posting din shi yana 22 minutes da launching. So yanzu idan ga contract address ya sa, sannan sai mu duba influencer shi wani irin, mu duba girman influencer din. Kun ga wannan 59 followers ne da shi, ba wani mutum bane da zaka yi considering da posting din shi. So wannan ga ta nan ita ma ga 2 minutes, kun gani. So haka ake duba. Da ka sai project, kai maza ka dawo Twitter ka duba su waye backers din shi, ka tabbatar da cewa yana da backers. Backers ɗin nan su za su kaga wannan yana da 60K, wannan ma ba wani influencer bane da za a yi consider da shi. Duka irin wayannan suna iya zama cikin wayanda suka fara siyan coin din, su zo su yi maza su irin wannan posting din. Duka muna irin wannan ko mukan mu haka. Misali ka samu coin a abu nan, sai dai definitely ko na yi ma ne ina gogewa daga baya. So kun ga wannan 11 minutes da yi. So kun ga wannan shi ma akan coin din ne still, ga logon shi, 24 minutes da yin wannan posting din. Wannan wani ne mai posting din shi, tagging yayi. So bari mu bi su duka mu duba yanayin. Gashi wannan 700 followers ne da shi, wannan ba wani abu nan bane. So bari mu duba wannan posting din da ya tagging din shi ma, mu ga waye mai yin posting din. Kun gane ai, 471. So duka wayannan team ne, ire-iren mu ne. In muka haɗu muka launch coin, sai mu zo mu ta backing ɗinsa a Twitter. Kuma shit coin wannan backing ɗin shi yake ɗaga shi. To amma backers ɗin, ka kula su waye backers ɗin, suna da followers ko ba su da shi? In ba su da shi, ba wayanda zaka consider da su bane. So kaga wannan gashi nan dai, ga wani mai abu nan. So definitely gashi yana da ɗan backers, amma kuma backers ɗin ba wasu mutane bane da zaka ji ƙarfin gwiwan ya riƙe project ɗin. So definitely da ya baka riba, zaka yi maza ka fita ne.
So da haka yanzu gashi mun dawo account din shi wannan project din, kaga 21 followers ne. So abin da dama nake so in ƙara bayani akai shine, definitely idan ka shigo Twitter degen irin wannan, at least ana so ka samu followers ka haura 45 zuwa 50. Idan ka same su suna da wannan yawan, to abin da zaka fara dubawa shine sai ka ɗanyo ƙasa, sai ka duba idan yayi posting, idan suka posting, views nawa yake samu. So kun gane ya samu views mutum 45. To definitely kun ga ai gaba ɗaya mutum 21 ne followers ɗin shi, amma kuma views sun kai mutum 40. So inda a ce yanzu followers na sun kai mutum 45 ko 50, to views na zaka samu sama da mutum 100. Kun gane me nake nufi? Sai ka ɗan duba engagement. So kaga wannan engagement ɗin shi ba wani abun da za a example da shi bane, amma da best dai in ka samu mutum 45 ɗin nan a followers, to sai ka duba posting din idan suka yi, ana samun ko mutum biyar ko shida suna liking da abin da shafi ta retweet. Idan ana samu, fine. Sannan da best ka fara duba views. So wannan shine abin da za ku dinga bincikawa wajen yi wa project fundamental analysis akan Twitter da kuma Telegram. So kun ga dai yanzu wannan gashi nan, za ku ga a nan gurin suna da kusan views 190 da wani abu, ga kuma liking, ga abu nan. To wannan muke duba, at least dai ka samu project yana da followers sama da 40. Idan ka same shi na da followers sama da 40, sannan an yi launching ɗinsa within 10 minutes da launching ko 15, sannan ka same shi market cap a irin 10K, 15K, 20K, sannan ka je ka duba smart contract ɗin shi, misali root check ta baka shi is good, ba shi da wani top holder masu tsanani, to definitely ana gaggawan hawan irin wayannan project ɗin ne. Sannan kuma ana jiran su don ba a saurin sauka don sun yi 1x. In ma sai ma 1x, so zaka ita taking profit, ka cire initial investment na capital naka. Wannan shine abin da ake ba dabaran da ake musu. Allah ya sa kuna fahimtar bayanin da nake. So wannan shine. Idan muka je na gaba mu sake zakulowa wani project din. Yanzu bari mu ga a nawa muka fara duba shi lokacin da na fara analysis ɗin nan. Za ku iya tuna a nawa muka fara duba shi? Yanzu gaba ɗaya ku duba market cap ɗin shi nawa ta ji. Ku duba shi a lokacin da na fara analysis ɗin nan. Ku dan jawo bidiyon nan baya ku kalla a nawa muka fara, amma ku duba inda ya je. So wannan ma kenan, ba shi da wani backers ma masu irin follower da yawa, duka backers ne iri na irin ka masu follower 700, 600. Sannan kuma sun dan masa, sun yi updating shi wannan Twitter handle da waye, kusan dala 300 suke biya a musu updating ɗinsu, a ɗora musu shi. So definitely kaga coin ɗin zai iya tafiya irin 50, 70 har 100K zai iya zuwa, amma definitely ba inda zai je saboda dumping ɗin shi za a yi. Bincike na biyu da zaka gudanar shine ka duba website. So abu na gaba da zaka duba shine website. Idan ka shigo website din degen baya wuce scrolling biyu. Daga ka gan shi fuskar na haka, da kai scrolling wani kana zuwa haka ya kare, wani kuma sai ka scrolling na biyu zaka ga ya kare. Ma'ana babu wani content mai ma'ana a ciki. Wannan shine website na degen. Da ka buɗe website kawai photo ɗaya kawai za a gani a ce maka kaza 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 kaza, shikenan. Amma website kana gani ka san website din degen ne. So ba website din project din arziki bane. So yanzu wannan akalla mu dan duba website din shi. Ga nan abin da suka zo, manufarsu da waye waye ɗinsu. Sai mu dan duba menene roadmap. Sun yi roadmap, sun shimfiɗa white paper. So sai ka dan dudduba a hankali. So definitely idan ka kalli yana da roadmap, yana da white paper mai kyau tsararriya a website ɗin shi, to gaskiya project nan ko ya baka riba, kar kai gaggawa sake shi da yawa. In kalla, so kaga sun ɗan yi ƙoƙari dai, duk da dai ban ga ma roadmap ba a ciki, ban ga roadmap ba. So amma kuma sun ɗan yi ƙoƙari. Ga dai tokenomics. So ga ɗan rubutun da zai shafi white paper, amma babu roadmap. So kaga ba wani project bane, ba wani abu nan bane na arziki, babu roadmap ma totally a ciki. So wannan shine. So haka ake bincikawa. So kamar yadda na faɗa, bari mu ɗan shiga inda za mu ɗauko project ɗin da suke. Misali nan gurin, na taɓa muku misali a nan gurin a wani bidiyo, na ce idan kuka taɓa nan gurin zai nuna muku coin ɗin da aka yi launching ɗinsu, aka samu aka yi launching ɗinsu da aka yi launching ɗinsu sabbi a ranar, sannan suke da Twitter handle ɗinsu. Dex Screener suna ajiye history su a nan gurin. So kamar network zai mun tsiya. So amma Dex Screener suna ajiye history su a nan gurin. To kana iya zuwa nan gurin, akwai wani strategy da nake amfani da shi wani sa'in wajen yin trading. Ina iya zuwa nan gurin sai na auna wannan ilimin da nake gaya muku, sai na fara bin su. Duk wanda na shiga sai in duba Twitter sa, ya yanayin community sa yake, yana da followers sosai a Twitter, sannan suna yawan liking na comment din shi.
Sannan in zo in duba website ɗinsu. In na ga ya tsaru sosai, akwai tsari na alfarma a gurin sosai, sannan sai in duba market cap ɗin shi. Ko da an yi kasuwa, an yi dumping, ya dawo ƙasa sosai, to irin wani in dai kaga tsarin da aka masa sosai a website ɗin shi ya tsaru, sannan Twitter shi yana da followers, sannan kuma followers ɗin ba followers bane na photo. Akwai followers ɗin da zaka je ga su akan Twitter handle, amma idan ka duba ƙarƙashin posting zaka ga babu views da yawa. Kun gane ai? So wannan ba real follower bane, fake ne. Dole ne a sami views, ko da ba sa liking da comment, a ga views a gefen posting kamar na faɗa. Allah sa kuna fahimta abin da nake bayani. So ga shi dai gurin network yana so ya mun tsaya. So idan na zo na dudduba, na kalli Twitter shi is good, ya mun. Na kalli Twitter shi is good, ya mun. Sannan an sa samu backers a lokacin da ake launching din shi, ko da an zubar da shi, sai in koma website din shi in duba. Na website din shi an tsara shi, ga roadmap, ga white paper, a tsare, komai an tsara shi. So sai kuma in dawo in duba kan abin da ya shafi smart contract din shi. Idan ba shi da top holder masu yawa, sannan kuma coin din ba shi da irin matsala na minting da sauransu kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyoyi, to idan na dawo, ko da an yi dumping din shi, ina saka kuɗi na hankali na kwance. A ranar kana iya dawowa ka samu an yi pumping ɗinsa, ya yi kusan maka xx da yawa. Na sha irin wannan trading ɗin. So definitely wannan salo ne na trading, kuma trading mai peace of mind, hankalinka kwance. Za ka zo ka samu coin an gama kururuwan trading din farko da shi ɗin nan, ya dawo ta dala 5,000, shida, bakwai, takwas zuwa 10, amma ka duba foundation din sai yana da kyau, sai ka dan zuba kuɗin ka akai. A ranar ka ci gaba da duba shi, ko za ka kwana ma ba matsala bane wannan. Za ka ga ditsiya za a sake dawo a pumpa shi, saboda abin da yasa irin wani nake faruwa, dev suna launch coin. Yayin da suka launch coin, su kansu suna trading a wannan lokacin su samu kuɗi da coin din. A yayin da suka gama trading, aka gama dumping, kowa ya fita a coin din. To daga lokacin kuma dama sun yi coin din building, dan idan ka ga website din su da abin din su, kai ka san cewa project ne da za su iya yin wani abu. Sannan in ka duba Twitter su, suna da community mai kyau, suna da engagement da community su. To definitely abin da zai biyo baya daga baya, za su dawo su maka kuɗaɗen su akan coin din, sai su yi amfani da wani ribar da suka samu na trading din farko. Kaga sun je sun biya, sun yi submitting na application din CoinGecko, CoinMarketCap, a'a, MEXC, Bitget. Sai kaga lokaci ɗaya kawai ana ta announcement, Coin Market kaga ta yi posting za ta yi listing din coin ɗinsu, CoinGecko ga, sai kaga an dawo ana ta ɗiba. Su kuma a lokacin da sun dawo sun cika jaka su da shi. So wannan shine type of trading, wani misalce misalcen da nake muku wajen fundamental akan irin wayannan degen din. Da moment kana da irin wayannan experience din, wallahi za ka yi making din kuɗi sosai a wannan space din. Amma sai mutum ya yi a hankali, sai mutum yana kiyayewa sosai. Wannan shi ne ɗan takaitaccen bayanan da nake muku. Ga bidiyon da yana tsayi, amma bana so ya tsayi, amma na tabbata in mutum ya tsaya ya mayar da hankali ya fahimci mene bayani a nan, in Allah da za ka yi abu na sosai, za ka yi success a wannan tsarin insha Allah. So idan ka taɓa nan gurin searching ɗin nan, zai nuna maka wannan gurin. So kamar da kuke gani, sai ka cire keypad ɗinka. Kun gan suna a jere, za ta nuna muku su waɗanda aka yi launching ɗinsu. Kaga yanzu bayan wannan wanda muka yi searching nashi a yanzu, gashi an yi launching ɗin wani wanda aka ɗora shi, shi ma da Twitter handle ɗin shi da komai. So tana recording ɗinsu ne a nan gurin, ta ajiye maka su. To idan ka zo nan, daga nan zaka bincika cikin sunan, akan samu waɗanda suke farfadowa su yi kuma tafiya ta ban mamaki har su tafi exchangeoji. To amma ya za ka gane irin wa'annan? Shine ne muku bayani. Amma za ku ga tana hada na different ne. To wannan kun ga akan Aptos ma yake, blockchain din Aptos. Za ku ga wannan kuma gashi akan Ethereum yake ma. Wannan na kan Ethereum ne, wannan kuma na kan Sui network ne. So yanzu daga nan za mu dan bincika na Solana kamar irin wayannan. Bari mu fara dubawa. Idan muka taba shi, tare muke tafiyan nan da kuku gane yanda nake analysis na, haka ya kamata a ce kuna yi. Sai dai in wani abin kun ga ya dan shige muku duhu, sai ku yi tambaya a group. So wannan idan kuka duba, za ku ga 6 hour da launching din shi, awa 6 da launching din shi. Kaki gashi nan kuma a 200K market cap. Ka san dai wannan ko ba a gaya maka ba, ka san ba ƙaramin tafiya ya ba. So ya dawo, gashi yayi ladabi a nan gurin. So yanzu dai wannan coin din, abin da za mu fara dubawa, za mu fara bin Twitter. Sai mu dan dawo kasan nan haka, mu je mu searching din shi akan Twitter, mu ga su waye backers din shi. Kun ga nan gurin da ne muku magana ce ku dinga dan consider da shi. Kun ga wannan token din da ya samu kusan mutum 120 suna maka indicating din zai tashi. Wannan suna maka indicating mutum 30 ne ana suka yi but abu nan. So idan muka duba na muka taɓa nan gurin, muka yi searching din shi, sai muga wani irin influencers ne suka yi masa ihu har ya tara wannan kuɗin. Za ku ga abin da nake bayani a wannan kan wannan token din insha Allah.
So ga nan sunan shi Watson. So Twitter za ta yi mana tracking din duk wani posting da aka yi da sunan wannan coin din. So ga shi wannan 46 minutes da yin posting din, kun gan shi, 46 minutes da yin posting din. So definitely ka san akan wannan coin din yake posting din. Gashi nan abin da ya ce, Will not be surprised if this 10x the next 24 hours or more." So gashi nan yana faɗa cewa wannan coin din ba abun mamaki bane nan na 24 hours ya sake yin 10x wannan coin din. So sai mu shiga shi influencers din waye. Daga nan gurin ma zaka fara gane shi ma idan babba ne, zaka ga yanayin views ɗinsa da kuma like. Kaga wannan ba shi da wani followers din kirki. So gashi nan da yanda zane zana in technically shi ma na ganin kamar coin din zai sake tashi. To yanzu idan muka shigo Twitter handle din shi, kamar yadda na ga muku, kun ga yana da shi dai baya buga fallata, mutum 2400 ne da shi followers. So bari mu leƙa gaba. So ga wannan shi ma 4 hours da yin wannan posting din. So kun ga wayannan, sai ka dan duba, kaga yanzu wannan ba sai an gaya maka ba, babban influencer ne. Ga duba views da abuna, wajen mutum 2000 sun yi viewing din posting din nashi, kuma definitely akan wannan coin din yake magana. Idan muka dan taba, za mu ga shi yanayin followers ɗinsa. Wayannan su ne backers. Kaga mutum 26,000 ne suke following din shi. Kaga suna cikin wanda suka haukata mutane da
Ya sauka ma, amma yana nan yana trending. To ga wannan shi ma ya yi posting ɗin akan minti 57 da wuce. Idan muka taɓa kan shi ma mu duba kuma da ƙasan nan ma masu za mu gani shi ma ba wani
influencer ne babba ba. So ga wannan shi ma, mun ga dai duka dai coin da suke backing. Mun gani wannan mutum kusan 2800 sun yi viewing din post din. Kaga dole ne project idan ya samu irin wayannan suna backing din shi lokacin da yake sabo, dole ya tafiya ta gaske. To shi yasa da na shigo Twitter na ga backers irin wannan akan project, sannan market cap din shi tana nan kaɗan, nake maza in siya, sannan kuma in bayar da shi wa mutane da ƙarfin gwiwa. So idan ga duba wannan shi ma awa 4 da ya wuce ya wannan posting din. Kun ga shi ma akan wannan coin ne. Kun ga lokacin da ya posting din ma shi kan coin a haraji dala 430,000. To idan muka dan duba posting din shi, shi ma za mu gane yana da kusan mutum 2000 wanda suka yi viewing din posting din shi. So kun ga wannan shine salon yadda ake gane project yana da backers a Twitter ko ba shi da shi, yana da masu masa ihu ko ba shi da shi. Duk kun kula, wayan nan ba posting bane da ya kai kwana guda wanda za a ce na wani coin ne daban, duk akan wannan project din ne. So kun gani, so ba ka gani duk ba su kare ba har yanzu. Gashi nan wurin 3 hours wannan ma posting din, ku duba gashi nan wannan ma, ku duba dai mutane daban-daban. So su ake cewa backers akan coin. Coin in yana da irin wayannan, kai maza ka same shi da wuri. To in ka shige shi, kar kai gaggawan fita da wuri, ya baka wata 2x ko 3x a DEX trading. Abu na gaba, sai mu duba abu nan din shi, website din shi. Sai mu dan duba website din shi. So daga nan za mu ƙara fahimtar girman project din, yanayin yadda suka tsara website ɗinsu, yanayin yadda za mu ɗauki experience ɗinsu, domin Twitter guri ne da za a iya biya a yi ta backing ɗin project. So amma nan gurin ma zai nuna maka experience ɗin masu project ɗin, irin dev ne, irin yan kuci ku bamu nan, ko kuma a'a, masu ɗan kai ne suka yi project ɗin. Daga nan zaka fahimta. Kamar da na gaya muku, kun ga wancan project da muka bincika ba shi da road map. So amma idan ku duba wani, tun ba mu je ko ina ba, gashi nan dai har yanzu network bai kama kuɗin ba. So gashi nan da muka ɗanyo ƙasa. So gashi nan dai shi ma ban ga road map ba, ban ga road map ba gaskiya. So ga dai abin da ya shafi yadda za ka siye shi. So wannan ba shine damuwar mu akan yadda za mu siya coin din ba. So yana da kyau, about us and Mero YY today, you never forget your. So kaga dai posting, gaskiya website din is not a wani capacity. Gaskiya website din gaskiya is discouraged, ya discouraging dina. Ban ɗauki wannan project din zai wani abu ba, musamman ganin yadda website din su yake. So amma dai ta Twitter kan definitely a ce ka same shi yana ƙasa, ka same shi da wannan backers din, to wallahi kafin ka shiga cikin minti 5 sai ka kalli yayi XX din da baka taɓa tunani ba. Shi yasa dama nake ta baku shawaran cewa ku tsaya ku yi knowledge a wannan space din, za ku samu kuɗi da kanku, ba sai wani ya ba ku signal ba. Insha Allah in dai kuna bibiyan mu, za mu ci gaba da yin irin wannan ƙoƙarin wajen fahimtar da mutanen mu sosai da sosai. So.
So gashi nan dai yana dan nauyi, barin tsayar da bi. So gashi nan dai yanda website din yake. So za ku gani dai nan gurin sun ce suna da partners da CoinGecko, Coin Market Cap, DEXTools da sauransu. Duk wannan ba wani abun dubawa ba ne. So almuhim ya kamata a ce mun kalli roadmap ɗinsu a cikin website ɗinsu. Babu roadmap, white paper ma ba wata cikakkiyar white paper a gurin. Da haka kaga dole ne mu nemi roadmap ɗinsu. So ga nan abunan ɗinsu, menu ɗin website ɗin, sai mu taɓa ko za mu kalli roadmap a nan gurin. Ana samun roadmap a gurin, wani sa'in kuma ka samu white paper, duka suna sawa a gurin su. Amma ga duka wannan babu abin da ya shafi white paper da roadmap. Sannan bari mu shiga about us nan nasu. Nan gurin ne zai sake dawowa da mutum, shine nan gurin dan takaitaccen bayani akan project din. So wannan gaskiya ba wani project bane da zai je wani abu, saboda project da cikakken project, in ka shiga website nashi dole sai ka samu white paper, sannan ka samu roadmap. Daga cikin muhimmancin white paper shine white paper ita za a gaya maka akan abin da aka gina coin din ne, kamar something like wannan bayanan da suka yi a nan gurin. Za su ce maka coin din su ya zo ne ya solve matsala kaza, ko kuma a'a, ya zo ne da wani sabon platform na game, ko kuma a'a, wani platform ne na haɗa NFT, ko kuma a'a, coin nasu manufarsa shine za su masa exchange tasu, ko kuma a'a, native token ne na wata exchange ko ta DEX, ko kuma a coin ɗinsu mallakin wani kamfani kaza ne. White paper duka ita za ta gaya maka wannan. So ita kuma roadmap a ciki ake gane kamar timetable din event event da ayyuka na project din a nan gaba wanda za su yi a nan gaba. Misali, za su yi timetable din cewa quarter 1, nan da wata 3 za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza. Za su jera abubuwa kamar guda biyar ko shida akan project din. Sannan quarter 2 za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza. Wannan shine roadmap. Kaga a cikin roadmap za ka gane cewa abubuwan da suke faɗa ɗin nan za su yi. Sai ka duba a roadmap din a lokacin abin da suka faɗa a phase 1 sun yi duka, sun gama, yanzu phase 2 za su shiga. To a nan za ka gane cewa coin yana da kyau, zai gwada yin wani abu ko ba zai gwada ba. So kaga idan coin ba shi da roadmap, ba white paper kan, kaga gaskiya definitely degen ne. So ku duba yadda ya faɗo ma ya dawo a 120K. So za mu ƙara komawa a hankali, mutum zai bi wajen yin applying irin wannan process din wajen yi musu fundamental irin wayannan kwayakwayan. Daga nan za ka yi ta gane cewa degen ne, wani coin ne da zai wani abu ko ba wani coin ba ne. Yanzu ba zan koma Twitter ba, inda na riga na ba ku duka irin process din da za ku wajen bincika backing na project a Twitter da kuma yanayin community sa. Idan yana da Twitter handle, ya yanayin community sa, yana da followers kamar guda nawa. So kun ga wannan project din followers 45 ne da shi. So ba abu mamaki ba wannan 45 din ba su yi kaɗan ba. So idan kai ƙasa akan nan ɗin ma za ka yi ta ganin waɗanda suka yi posting akan shi. So kusan za mu ce ba shi da backers. Bari dai mu koma mu bi ta wancan process din. So mu kalli abin ɗin shi. So degen yawancinsu inda za ka tsawaita bincike a kansu, za ka gane cewa ba project bane na arziki, kuma definitely hakan za ka ga sun dawo sun mutu. So amma duk project ɗin da ka tsawaita bincike, ka kalli abubuwa da yawa, fundamental ya baka cewa yana da kyau, to definitely zai yi kyau din. Wannan shine process din da muke bi. Kun ga wannan yayi posting akan wannan coin din, gashi minti 50 da yin posting din. So bari mu duba ga views din shi. Shi ma dai ba wani top influence bane. So idan muka duba ga sunan wannan ma yayi posting akai 1 hour da ya wuce. So daga nan ne ba sai ma na shiga kan post na duba influencer follower din shi ba, kawai ina duba views ɗinsa a posting din shi kawai. Da na duba na kalla, sannan ina duba nan gurin, ina duba nan gurin da farko, sannan na biyu ina duba wayannan views din wanda ya posting akan project din. So wannan shine. Idan muka dawo website za mu ƙara dubawa yanzu, mu kalli website din nasu ya yake shi ma, saboda na ga bayanin da ne a can dai kamar dai wasu za su fahimta, amma wasu kuma za su buƙaci ƙarin bayani. Duk da bidiyon zai yi tsayi, amma na tabbata yana da amfani, saboda ba lallai sake muku bidiyo akan degen da suka shafi kan Solana ba. Sannan kuma duk wayannan bayanan da nake yi mafi yawa akan irin sauran degen ɗin nan, duk haka za ku yi bincike akan su. Ba wai kawai iya na Solana su wannan shine strategy da ake fundamental akan su ba. Duk wani degen haka za ka yi bincike akan shi. Yanda za ka binciki website, a yanda za ka binciki Twitter, haka za ka bincika wannan salon da nake baku. So idan muka yi ƙasa wannan za mu gani, sai mu duba mu kalli menene gashi nan dai. So kun gani, wannan shine degen website kenan. Kun kalla, jiya biyu ya kare website din. Kun gani, wannan shine farko. Kawai daga yin haka kun ga ja ɗaya, daga yin haka ja na biyu, shikenan website din ya kare. Kun gani, who is baby yy? Ka gani, babu roadmap, ballantana maganan white paper, duk ba komai. Kawai an dan kirkiri website din, shi ma an zo an manna shi, Dan dai a poster akan DEX Screener cewa yana da website, yana da abunan. So kuma irin wayannan din su ne ake trading da su idan kai catching ɗin su a farkon lokaci, farkon listing, farkon launching. Amma fa babban abin da zaka duba duk kafin wayannan, sai ka fara duba smart contract, ka kwafi contract address din shi, ka zo nan ka kwafa, ka je kan Rugcheck, ka duba da holders din shi. Sannan Rugcheck babu warning akan shi, babu dangerous sign akan shi, shikenan. Idan ta baka good, sannan kuma top holder na ce kar ya wuce 20%, 15% ma good. Dan an bada duk na yi wannan bayanin a wancan bidiyon, ba zan sake wannan bayanin ba. So saboda haka wannan shine. Yanzu wannan kana ga wannan coin din da zaka dawo nan da minti 30 zaka samu project ɗin nan, ka tausaya masa saboda ba shi da wani ainihin building mai kyau a ƙarƙashin sa. So sai Telegram. Telegram shi ma ana shiga ka dan duba me yake tafiya a Telegram ɗin coin. Babban abin da zaka duba a Telegram, in ka je ka zaka fara duba menene abin da yake da shi, subscribers. Idan channel ce, subscriber zaka duba. Idan kuma group ne, zaka duba abinan mutanen da suke ciki. So bayan mutanen da suke ciki, sai ka duba active members, wayanda suke active. Misali, in ka samu mutum 100 a cikin group din, sai ka duba su mutum nawa ne a online. Idan mutum 10 ne ko 11 ko 12, wannan fine, asalin mutane ne. Amma idan ka kalli mutum 100 a group, sannan kuma ka kalli wanda suke online kuma kusan mutum 80 ko 70, to duka wayannan bot ne, ba mutane ba ne. Saboda ka'idar mutane ba sa taruwa a lokaci ɗaya duka online. Mafi yawa in ka zo group, duk yawan group, group yana da mutum 100,000 na Telegram, to in ka zo ya yi yawa ka samu mutum 5,000, 6,000 online a wannan lokacin da ka zo. In dai ba wani announcement aka yi ba, duka su kawo online ba, ba za ka taɓa samun kwata ba ma a online. So shine tana ake verifying din asalin Telegram din da ba bot aka kirkira aka saka ba. Dan ana kirkiran bot a sassa su a group, a cika group da su, ka zo ka kalli kaman ai suna da jama'a da yawa a Telegram. Ainihin kuma mutanen, ta yaya za ka verifying din su? Shine na muku wannan bayanin. So a taƙaice dai wannan shine dan bayanin da na muku. Kun ga dai website din duka wayannan project din. So yanzu bari mu ɗauki website din wani coin guda ɗaya mai kyau wanda za ku kalli roadmap da sauransu. Bari mu ɗauki coin ɗin da Oga ba shi taɓa baku wajen wanda ya ce kuɗin holding ɗin shi, Punk ɗin nan. So ta inda za ku ga yadda roadmap yake, white paper, komai za ku ga a tsare. So daga nan kawai kana ganin website ɗin coin, kasancewa ya capacity ne, wannan coin ɗin mai kyau ne, tana iya yiwa ya zama wani abu. So amma fa kar ku manta, duk coin ɗin da kai bincike, kar ka ɗauki coin ɗin da ya riga ya yi nisa, market cap ɗin shi ta yi nisa. In ta maka nisa, gaskiya kar ka shiga. So yanzu bari mu fara da website ɗin shi kawai. Website ɗin shi zamu duba, wanda zan nuna muku website ɗin coin mai kyau. So idan muka duba tsarin website ɗin nan ma yayi daban da nau'in can. Idan muka ɗauko nan gurin, in muka shigo, za ku ga gashi nan. Kun gani nan abin da ya shafi mission ɗinsu ne, kamar misali bayanin abin da coin ɗin ya zo yi ne. So kusan white paper ne a nan gurin. So duka za ku kalli ga bayani nan. So idan muka yi ƙasa, za ku kalli already nan CoinGecko ta yi listing ɗin shi, Coin Market Cap ta yi. So ga abin da ake cewa road map, kun gani. So stage 1 sun ce za su creating ɗin contract ɗin, sannan kuma kun ga good sun yi, za su creating liquidity pool sun yi, bond liquidity token sun yi, airdrop sun yi, 2 million market cap duka sun cika, sun reaching ɗin wannan target ɗin. Shine phase 1 ɗinsu. Quarter 2 gashi nan, kun ga duka sun yi wani abu, sun yi listing a CoinGecko, sun samu holders ɗin da ya fi da mutum 6,000. Sannan sun yi target ɗin Swap, wanda sun yi launching masa swap tashi ta kan shi, gashi nan kuma inda oke wannan Jupiter ce. So idan muka duba abin da ya rage musu yanzu, abin da suke target, za su sashi a CoinGecko, CMC, Coin Market Cap, sai kuma exchange listing. So za su fara kashi irin su MEXC, Bitget da sauransu. Ga sauran abubuwa na event da za su yi akan project din. Wannan shine step 3 din su. So kaga ga roadmap anan, ga can white paper na nuna muku. So kun ga wannan ai yanda ake nama website, an samu abin da ake buƙata, kun gane. Sannan ga abin da ya shafi tokenomics. Tokenomics duk na yi wannan bayanin a wancan bidiyon in ban manta ba. So ga nan tokenomics da sauransu. So wannan shine abin da ya kamata a gani a project, amma ba a ga project tsin garin website ba roadmap ba white paper, kuma in zo na consider da wai yana da website, duk ƙarya ce, duk hayaniya ne wannan shi.